Yaƙi kai.
Sarari sasa! Sarari sasa! Ni ta kuma uban maciyata!
Sarkin yaƙin farautar Katsina. Ga tare ga wata ga rana.
Kake tambaya a gaya ma.
Eh, muna gidan Inusa cikin
Allah ya ji kan maza, muna zuwa sai mun zo. Mu farautar gidan Iri Baban Kwari. Muna zuwa sai mun zo. Ni bakon gidan Hannuwa Kaboyi. Ina koma da kwari. Ni bakon gidan Sarki Rabo. Allah ya ji kan maza. Muna zuwa sai mun zo. Ni bakon gidan Sani Gwanin mutanen Kura. Allah ya ji kan shi. Muna zuwa sai mun zo. Irin sasa. Ni bakon mutanen Kargi. Ni bakon mutanen Kargi. Ni bakon mutanen Unguwan Bawa. Ni bakon mutanen Saminaka. Ba kyau ba daɗi dan bura uba. Ta samu ne Nura.
Ya
Nan wurin yayi ne Nura. Wurin fada na daji dan bura uba. Ni bakon gidan Kura Sikido.
Allahu akbar.
Ko yanzu yanzu ko yanzu nan. Ni bakon Sarki Ahmed. Wannan waɗannan durin wannan kai. Rana zafi inuwa kuna. Rana zafi inuwa kuna. Wurin da ba za a kai ba kwanciya ta fisa. Wannan waɗannan durin wannan kai. Ba kyau ba daɗi dan durin uwa.
Manda.
Ni bakon gidan Sarki Rawa da sanyin safiya. Ni bakon gidan Alaska a ƙofar mata. Wannan waɗan durin wannan kai. Ta samu ne, ta samu ne. Nan wurin hidi ne ɗan durin uwa. Wurin fada na daji. Ko dajin sauran ko. Ko nan wasa yan zangana ta faɗi. Ko wani jamusa ta ƴaƴa. Ni mai takama da manya a gaba. Ni mai takama da manya a baya. Ni mai takama da samari a gaba. Ni mai takama da samari a baya. Kan yaro da ba ka gani ba. Mu jami'a iyaka. Ina Sarki Ahmed ɗan durin uwa. Ina Sarki Sani. Ina ba waɗan durin wannan kai. Ina ba waɗan durin wannan kai.
Ya isa, ya isa.
Sarari sasa. Ba da ba ka ji dan durin uwa. Ba in ba ka ji.
Kai.
Ba ka gani. Ba ka tambaya a biya ba. Ni matsiyaci ba kwan matsiyata.
Wanda.
Ni matsiyaci ba kwan ƙasa ƙasa.
Kalli gaban ka.
Ni matsiyaci ba kwan ƙasa ƙasa. Ni ba kwan mutanen
Ba. Ba ku haka
Suka saka mutum saboda mutane.
Allah duk lahiran malakan mai yawo mai gidan mutanen Zamfara. Amana Garba kana fasa koma. Amana kana hana wankan gefe.
Wannan durin wannan kai. Ba kyau ba daɗi ɗan bura uba.
Shana tuno farautar na. Yoron nan na gara mutum da yau na ni ne.
Da mutane.
Allahu akbar ya. Ni ne da ya kusa ya girma.
Ni ma ko umarin na kana ɗan durin
Allahu akbar na.
Ni ma ko umarin na kana. Goma ɗan durin wannan kai.
Ni na gama wai.
Ni ma kan daɗi in na koma kura. Daɗi na ma arra. Goma ɗan durin wannan kai.
Mutanen kura.
Ba kyau ba daɗi ɗan bura uba. Ni ma ko auren takur ɗan durin uwa. Goma ɗan durin wannan kai. Ba kyau ba daɗi ɗan bura uba. Goma ɗan durin wannan kai. Yanzu ka ji ana ɗauka ɗan bura uba. Yanzu ka ji rap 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 rap. Yanzu ka ji ana gudu ɗan bura uba. Yanzu ka ji ana gudu kamar gudu mai raƙuma. Goma ɗan durin wannan kai. Kai yaro bi ba ka gani ɗan bura uba. Jiwa hali ɗan bura uba. Namijin wahala ɗan bura uban nan kai. Ba kyau ba daɗi ɗan bura uba. Ni ba kwan gidan alƙaura ɗan bura uba. Ni ba kwan tun bura uba ta. Goma ɗan durin wannan kai. Goma ɗan durin uba. Ɗan kyau ɗan bura uba. Wani ɗan bura uban nan kai. Yanzu ka ji ana gudu ɗan bura uba. In dai ga ni ɗan bura uba. In dai ga kura irinsa. Yanzu ka ji ana gudu ɗan bura uba. Tun lokacin ana tabarbalin takun da ɗan bura uba. Bana tana yanzu kowa ya huta ɗan bura uba. Kowa ya sa hannunsa ya ci ɗan bura uban nan kai. Ba kyau ba daɗi ɗan bura uba.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi, kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku yi tozali da abubuwan da muke dorawa. Sarki, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka.
Yawa, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Ina ma kowa fata alheri.
Na'am.
Wanda ya zo wurin wannan hidima lafiya, Allah mai da shi gidan shi lafiya.
To amin.
Kuma muna ma wannan ango fata alheri.
Sarki, mun ga kun zo wannan taro a Funtuwa, kuma mun ji duk wanda aka taɓo da ganga sai ya ce su ne sulhu, su ne zaman lahiya, sulhu aikin ma'aikin Allah. Wai sarki, ya aka anshi wannan sulhu a garin Katsina ne?
Eh to, alhamdulillah, mun ji daɗi. Saboda mu a kullum masu biyayya ne. Muna bin uwayen gidanmu ne. Su waɗanda tuli-tuli dama wannan harka ta mu ta farauta su muka tadda suna yin ta. Kuma suka zo suka daidaita, suka ga abin nan da ake yi a ta wani faɗace-faɗace ba abin alheri ne ba. Abu ne wanda muke so yau mu bashi 'ya'yanmu su gada. To in sun gada, mu bar musu alheri, kan mu bar musu fitina. To shi yasa a kullum muke jawo hankalin mutanenmu a zo a haɗa kai, a zauna lafiya. Duk hidima in ta taso, a taru a yi ta gabaki ɗaya. In murna, abin murna ya samu, a yi shi. In abin jajinta ya samu, a taru a jajinta. Eh, shi yasa kaga muke ta ƙoƙarin yin wannan abin. Ko muna bi birni da ƙauye da lungu da saƙo, muna ta kwanta mutane. Kuma alhamdulillah, mutane da yawa suna gane manufofinmu, saboda manufofinmu na alheri ne, ba na sharri ne ba.
Sarki, kiɗan farauta na ɗaya daga cikin abin da ake so, na ɗaya daga cikin abin da ake so yanzu kusan a ce duniya tana karɓar shi ƙwarai in aka haska mata shi. To amma wani lokaci sai kaga an zo za a yi kiɗan farauta, sai kaga su matasa sun hana a yi wannan kiɗa, ma'ana a dinga ɗauko mutane guda guda mafarauta a ne masu kiɗa, suna kirari, suna faɗin inda suka sha wuya. Kuma wasu daga cikinsu ma ba su yi farauta ba, wasu daga cikinsu ko faɗan da aka yi baya ba a yi da su ba. Wani kira gare ka ga irin wannan matasa?
To alhamdulillah, ina matasa kira na wannan harka da suka ganta, mu ma yanzu biyayya ta kai mu ga wannan wuri. Kuma duk lokacin da za a ce a ta haɗu taro irin wannan, kakai ana neman wani faɗace-faɗace, to babu shugabanci. Idan har akwai shugabanci a wuri, manya sun haɗu wanda za su ce a yi, a yi abu a yi shi, su ce a bari, a bari, duk irin wannan abubuwan za ka ga babu su. Eh, muna matasa kullum jan kunnuwa cewa a zauna lafiya. In dai mutum mafarauci ne, ba ɗan iska ba. Duk mai takama da shi mafarauci ne, ba ɗan iska ba, yana jin magana. Ɗan iska shi ne baya jin magana, amma duk wanda ka san yana farauta, to yana da shugaba. Yawa, shugaban shi zai ce mai kayi kaza, Ka bar kaza, kuma zai ce to ya bari. Don haka shi ma kamar yadda ya bi mu, shi ma za a bi shi in Allah ya yarda.
Sarki, a ƙarshe akwai Mustapha, sarkin Hausawa na Festac Local Government. Me alaƙa ka da shi?
To, assalamu alaikum. Shi Mustapha, kaman in ce maka su ƙani ne wurin mu, hannun mu suka tashi tun suna yaran su 'yan ƙanana muke tare da su. Muna sa su ga hanya ta wannan farauta, kuma muna nuna masa hanyoyi na kirki. Don mu duk wanda ke tare da mu, na maka na babba ma ku ci, duk wanda ke tare da mu to baya ci masa shiga hanyar banza, sai dai mu saka ga hanyar kirki in Allah da. Mustapha mutum ne mai haƙuri, tun yana yaron shi ya ta haƙuri, ga shi Allah ya kama gici. Mustapha Allah ya taimaka ga rayuwa ya zama wani abu wanda a cikin wannan ƙungiya ta farauta muna son wani taimako ko wani gudunmuwa, yau muna iya buga Mustapha direct waya ya share mana kukan wannan abu, saboda mutum ne mai biyayya, kullum yana abin da za a ce Allah shi albarka, Allah sa alheri. To ga yana abin ya bi shi. Ba kullum kana abubuwan da ba za a ce ba kai wannan ya ce ma baka kyauta ba, wannan ya ce ma baka kyauta ba, wannan ya ce ma baka kyauta, to wannan baka kyauta za ta bi ka. Yawa, in kuma kullum ana ce Allah, Allah sa alheri, Allah, to alherin nan zai biyo ka. Za kullum kana tare da alheri, zaka zama mutum cikin mutane, kowa baya kyamaka, kowa yana son ka, saboda ba maganar shaye-shaye, ba ƙwaya, ba wiwi, ba wani shaye-shaye, harka ce ta farauta ake yi, shine.
Sarki, muna godiya, Allah mai da ka gida lafiya.